To, a'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni dai sunana Dr. Mariya Mahmud Bunkure, a ƙaramin minista ta birnin tarayya Abuja, kuma an haife ni a ƙaramar hukumar Bunkure wanda take jihar Kano, wanda a nan na duka karatu na tun daga firamare har zuwa karatun jami'a, wanda na yi karatun zama likita ne, kuma bautar ƙasa a garin Plateau. Sannan na dawo na yi abin da muke ce ma housemanship ko house job na koyan makamar aiki a asibitin Murtala da yake garin Kano. Daga nan ne kuma aka fara karatun kwarewa na zama babbar likita wanda ake ce ma consultant, wanda na yi shi a asibitin Malam Aminu Kano, asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, wanda shi ma yana jihar Kano ne. Kuma aka tafi garuruwa daban-daban a saminoni da kwasa-kwasai, duk dai don a zama abin da ake ce consultant, wanda kuma cikin yarda Allah mun samu mun kammala wannan. Na zama babbar likita wanda take kulawa da harkar iyalai, wanda ake cewa family medicine. Mu duba manya, mu duba ƙanana, mu duba maza, mu duba mata, mu duba kowane irin ciwo. Mu ake fara gani idan an zo asibiti kafin mu tantance muka kuma wannan me yake damunsa, inda buƙatar a nemi wani likitan ya ƙara ba da shawarwari kuma sai mu tura. To, wannan shine dai ɗan kaɗan daga tarihin kafin mu shiga ɓangaren siyasa.
To, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, a yau ga muna ofis ɗin Honorable State Minister of FCT. Hajiya, muna miki maraba da wannan lokaci. Kafin mu shiga tambayoyinmu da kyau, za mu kalli ɓangaren siyasa, tunda kusan kin bar wancan layin, Allah ya kawo matsayi kala-kala wanda kika riƙe a ɓangaren siyasa.
Gaskiya.
Me za ki ce ko kuma wani ɗan takaitaccen tarihi za ki ba mu na ɓangaren siyasa?
To, alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, bayan na zama ƙwararren likita a garin jihar Kano, na dawo aiki a babban asibitinmu na Murtala saboda mu ba da tamu gudunmawar ga jiharmu da al'umma baki ɗaya. Na wannan guri mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, ya ɗauko ni ya bani appointment a matsayin kwamishiniya ta ilimi mai zurfi na jihar Kano ranar 5 ga watan Nuwamba shekara ta 2019. To, daga nan ne kuma aka fara ake ta gwagwarmaya. Alhamdulillah, mun zauna shekara 4 an gama wannan a tenuwa da mu baki ɗaya, wanda kuma cikin yarda Allah daga nan aka yi mai girma Bola Ahmad Tinubu, Allah ya bashi wannan kujera ta shugaban ƙasar Najeriya baki ɗaya, kuma da sahalewarsa da taimakon mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje da uwar ɗakinmu Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje da shugabannin jam'iyya na APC suka duba rawar da aka taka a baya da gwagwarmayar da aka yi ta zaɓe, kuma cikin yarda Allah shine Allah ya bamu wannan ofishi da yanzu muke cikinsa a matsayin ƙaramin minista ta birnin tarayya Abuja, wanda nake aiki da babban minista na, wato His Excellency Barrister Nyesom Wike, a matsayin ministansa na Abuja, ni kuma ina Minister of State.
Masha Allah. To, kin ɗauko bayanin siyasa, ina da wata tambaya daman da nake so na miki. Kusan Allah ya nuna ikonsa lokacin da zaki zama minista. Ana cewa, Bahaushe yana cewa duk abin da Allah ya riga ya tsara tabbas za ka zama. A lokacin da kika samu kira, kin samu sunanki a matsayin kamar nominee wadda za ta zama Minister of FCT. Yaya kika ji a wannan lokacin?
To, alhamdulillah ala kulli hal, kamar yadda ka faɗa, wato abu ne da ya zo bakatatan, ya zo kuma da bazata, tunda abu ne da kusan da an yanke hukunci, amma Allah Subhanahu wata'ala kuma ya saukar da nasa hukuncin. Abin da Hausawa suke cewa, kamar yadda ka faɗa, rabon kwaɗo. So alhamdulillah, na yi farin ciki sosai tunda abu ne da baka zata ba, kuma a cikin miliyoyin mutane Allah Subhanahu wata'ala ya ɗauko ka, ka san cewa dai abu ne mai ƙalubale sosai da sosai. To amma abun ya yi min daɗi sosai saboda a cikin jama'a da yawa Allah ya zaɓo ka, ya ce ka zo kai ne za ka riƙi wannan kujera.
Masha Allah. Zuwa yanzu bayan kin zama ministan FCT, wato ƙaramar minista kenan, wani irin ayyuka kika samu damar cimma?
To, alhamdulillah, a duk wanda yake Najeriya dai a gaskiya ya san aikin da aka yi a birnin tarayya Abuja.
Don kusan wasu in sun zo yanzu ɓacewa ma suke. Waɗanda suke Asokoro kansu, wanda suke residents na unguwar, sai da suka zo suna kasa gane lokacin da muka kammala waɗannan gadoji. Wato an yi ayyuka ta ɓangare daban-daban. Idan aka yi magana akan ayyuka na infrastructure, kusan Abuja ta canja. Tituna, akwai tsofaffin tituna na Abuja wanda aka kankare su, aka canja musu siga, suka tafi da zamani, wanda mun yi su sun fi guda 140. Aka yi su, banda sababbi da aka yi su su ma bila adadin. Kuma wannan aiki da muke, ba mu tsaya a cikin birni kawai ba, har da ƙauyukanmu, wanda muna da local government ɗin, wato area council guda guda shida. Dukkaninsu ba wanda ba a kai tituna ba, saboda su ma su mori roman demokaradiyya. Kuma duk abin da kake a birni, shi ma na ƙauye yana buƙata, don ko a rage cunkoson tahowa cikin birni, su ma su ji gasu suna da duk kayan alatu da ake buƙata a birni, su ma su ga suna da shi a ƙauyuka, kuma a taimakawa harkar su ta noma, sannan kuma a ƙara inganta harkar tsaro. So mun yi tituna babu iyaka, wanda lokacin da muka shekara ɗaya, alhamdulillahi, FCT kusan ita tafi kowace a ministry aiki a lokacin. Mun kuma shugaban ƙasa, Allah ya ba shi iko, ya ƙaddamar da ayyuka da muka yi, wanda jerin ayyukan da muka kai masa, manya-manyan ayyuka da muka gama sun fi 37. Amma saboda yanayi na lokaci sai aka zaɓi ƙwarara guda tara, wanda a ciki ga baki ɗaya ba wanda bai je ba. Wanda bai je ba zai tura mataimakinsa ko kuma ya tura shugaban Senate, wato His Excellency Godswill Akpabio, ko kuma speaker, wanda dai cikin yardar Allah kusan shida ko bakwai da kansa ya je ya kaddamar da wannan ayyuka, a ciki har da gidan shi vice president da muka kaddamar da shi, shi ma aka gina shi aka kammala a wannan lokacin. Kuma mun tarar da ayyukan da ba a gama su ba, wanda su ma mun kammala. Sannan an yi gyare-gyare na makarantu, an sake wasu ajujuwa, haka zalika harkar lafiya. An ɗaɗɗaga asibitoci, wasu an ɗaga darajar su daga ƙananan asibitoci zuwa sama, sannan an samar da kayan aiki sosai a wasu daga cikinsu. Baya da haka kuma, a yanzu akwai ƙoƙari da muke na siyan ambulances, wato motocin ɗaukar marasa lafiya na jinya da za a raba ma wa'annan Asibitoci.
asibitoci.
So ayyuka dai alhamdulillah sai godiya. Haka zalika ta ɓangaren noma, wato agric, ana taimaka tun daga Abuja alhamdulillah gari ne na noma. Mutanen garin sun yi nisa a harkar noma sosai da sosai. Mun tallafa musu da kayan ayyuka, an tallafa musu da taki, an tallafa musu da jari, an yi musu su borehole borehole da zai taimaka musu. Akwai wani gari mata da suke aikin rogo da suke fitar da kaman garin kwaki a Hausance. So su ma an samu wani guri da aka keɓance musu, aka yi musu rijiyoyin burtsatsai da zai taimaka musu, ya kasance an sauƙaƙa musu ayyukansu. Banda street lights kuma da muka tarar waɗansu duk an sassace kayan ayyukan, aka gyaggyara su, sannan aka sa musu tsaro kuma fiye da yadda yake a baya. Wannan kalilan kenan daga cikin wasu ayyuka.
Masha Allah, lokacin da kina Commissioner of Higher Education a Kano, an san ki da jajircewa da ƙoƙari, musamman gurin yadda kika ba da gudunmawa gurin haɓaka ilimi a jihar Kano.
Haka ne.
Wani ƙoƙari kike gurin yadda za a yi ki ajiye wani legacy a matsayin ki na mace wadda ta samu dama, mata na ganin ba sa samun dama ana yi da su a gwamnati. Yanzu kin samu damar zama a Minister of State. Menene abin da kike so ki bari as a legacy?
Ok, to alhamdulillah, kamar yadda ka ce, alhamdulillah, mun yi godiya ga Allah damar da ya ba mu. Lokacin da nake kwamishina mun samu damammaki, mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba mu damar da muka taimaka wa al'umma, muka sama wa matasa ayyukan yi, sannan muka ja mata a jika, kuma ya zuba mata sosai a harkar tafiya wanda muna daga ciki, kuma alhamdulillah mata sun amfana. To alhamdulillah, kamar yadda aka yi a can, nan ma kuma alhamdulillah muna da mata da yawa a cikin wannan tafiya, saboda akalla ba a ƙasar ba ina jin za mu yi a ce 1.5 zuwa 2.5 in yanayin yawanmu in an kimanta da maza. Yawancin ministries gabaki ɗaya mata ne suke heading, kuma ba ma a Minister of State ba, manya-manyan ministoci kamar inda Hannatu take da su Dr. Doris, ga su Dr. Jamila da makamantansu, duk ga su nan, su Dr. Imani da take Police Affairs. So alhamdulillah, kamar yadda kai wannan magana, abu ne mai kyau a ce mace ta zo.
Ana cewa ciwon ya mace na ya mace ne.
Gaskiya ne.
So kuma muna da collaboration, duk da ba ni ce minista ta mata ba, amma muna haɗuwa mu tattauna mu ga ta ina za mu taimaki A mata 'yan uwanmu.
Al'umma.
Kuma haka zalika kamar other colleagues, kamar Minister of Education, muna magana akan scholarships, ya za a yi a taimaka kuma a bamu wani ɓangare da mata za su taso su ma a yi da su. Haka zalika ɓangaren youth, nan ma kaga tunda mace ce 'yar uwanmu, shi ma muna ƙoƙarin mu ga me za a fitar, banda kuma ministrin su dama wanda take ta women affairs ne. To mu ma a nan a FCT, tunda muna aiki ne kamar a matsayin state, muna da waɗanda ake cewa mandate secretaries. Su mandate secretaries ɗin daidai suke da kwamishinoni a state, amma a FCT muna kiransu mandate secretaries. To nan ma muna da ta mata, muna da ta education kamar da ake da commissioner of education, muna da mandate secretaries su 10. To under that akwai activities da muke yi na mata sosai da sosai wanda za a masa na empowerment. Muna taimakawa masu ƙananan ƙarfi, muna taimakawa tsofaffi a cikinsu, muna taimakawa gajiyayyu, sannan kuma muna ƙoƙarin yadda za a gina su su tsaya da ƙafafuwansu, wanda First Lady, Her Excellency, ita ma tana yin daidai yinta. Kwanan nan ta yi kaddamar da wata ƙungiya ta manoma mata da matasa, wanda mata suna da yawa a ciki, yadda za su ɗauki noma a matsayin sana'a su tsaya da kafafuwansu. Sannan kuma a scholarship muna tabbatar cewa yadda aka ɗauka aka ba wa ɗa namiji, ita ma mace za ta samu wannan damar, domin ita ma wata rana ta zama kamar yadda muke a wannan kujera, insha Allahu Rabbi.
Allah.
So banda wasu da abubuwa da yawa kuma da muke yi ya shafi mata.
Masha Allah. Na ci gaba wanda za su Masha Allah. A matsayinki na wadda take da aure kuma take da iyali, ta yake samun support daga gurin mai gidanki? Saboda mata da yawa suna ganin kamar sai wadda ba ta da aure ce take iya samun chance da za ta riƙe wani position irin wannan.
To alhamdulillah, gaskiya dai a gwamnatin nan kusan zan ce mata yamma da muke da yawan mu duka masu aure ne. Kuma support gaskiya ne kusan shine ginshikin zama na in ji aikin. Alhamdulillah, I'm a bit stable saboda ina samun support sosai sosai daga mai gidana. For him being mai ilimi, as a professor, ya san darajar ilimi, kuma support ɗin nan tun ina medical school yake bani shi. Aka bani har na gama na zama likita, aka yi ta ci gaba har aka zama babban likita, sannan aka zo aka yi commissioner ɗin nan, wata support. So the same support har yanzu shine muke samu, wanda duk wani abu da zai taimaka mana in any way yana iya ƙoƙarinsa da shawarwari da duk abin da ya kamata. Kuma alhamdulillahi ina jin daɗin wannan, I kuma appreciate him very well.
To Honorable Minister, ya zaki describing din Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Masha Allah, Baba Khadimul Islam kenan. Wato shi baba, alhamdulillah, ba abin da za mu ce da baba sai dai Ubangiji Allah ya kara mashi ɗaukaka da kariya. Saboda lallai baba uba ne. Duk wani abu da ni dai na zama a rayuwa, alhamdulillah, Allah sila amma through Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shine ya ga wannan qualities ɗin da ake tunanin ina da su, aka ɗauko ni aka fito da ni har na zama kwamishina, wanda daga nan kuma gashi alhamdulillah tafiya ta yi nisa. Ni Dr. Abdullahi Umar Ganduje matsayin uba ne a gurina, kuma kowa ya san nagarta irin ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje da yadda kuma yake ɗauko 'ya'yayen da zaka ga kamar shine ya haife su. Haka zalika a harkar siyasa ya riga ya zarra, ya sa mutane a hanya ta ci gaba, wanda kai shaida ne inda a Kano kake ko a harkar appointments da aka yi kwanan nan, bana jin akwai jihar da ta kai jihar Kano samun mutane da aka bubbuɗa aka saka su. Kuma a haka aka tafiya, gashi yanzu ya ƙure a daka, ya zama ciyaman na wannan jam'iyya tamu mai farin jini mai albarka a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Sai dai fatan mu Allah Ubangiji ya ƙara masa matsayi da ɗaukaka kuma da kariya, ya kuma ƙara masa kusanci da duk waɗanda Allah ya sa yana aiki tare da su.
Masha Allah. Mutane da yawa, musamman mutanen jihar Kano, sun san irin gudunmuwar da wato mai ɗakinsa ta bayar, musamman irin yadda ta yi supporting ɗinki wurin gudanar da ayyukanki. Wani irin fatan alkhairi zaki mata?
To alhamdulillah, ai ita Gwaggo, kamar yadda na ce maka, baba uba ne, Gwaggo uwa ce. Kuma mun yi aiki da ita. Ita Gwaggo tana duba jajircewarka, tana duba wasu qualities da kake da su. Ba wai dan kana kusanci da Gwaggo kawai Gwaggo za ta ce je ka guri kaza ba, ko kuma babu wannan ta dace. Ita shawara take bayarwa. So duk anda aka yi wani aiki da kai, na san lokacin 2019 yadda muka yi gwagwarmaya, muka shiga lungu da saƙo, muka shiga 44 local government lokacin zaɓe, muka shiga muka fita, mun yi activities kala-kala. Sannan lokacin gwamnati kuma ta yi empowerment wanda 44 local government nan ba inda ba mu zaga ba. To a irin nan ana duba wani a ga yaya yanayinsa yake, meye zai iya, meye ba zai iya ba. To cikin irin wannan ana tare yau da gobe, Gwaggo ta ga cewa hakan ya dace. Lokacin da Allah ya kawo wannan dama, aka ce kujera mace ake nema, preferably in za a samu Kano ta Kudu, saboda yanayin gurin namu a siyasance ya ɗanyi ƙasa. Kuma cikin yarda Allah dai, Allah ya nufa kujerar kanmu za ta zo. Baba ya ce to ai shikenan, ga former commissioner higher education, ai she would deserve this seat. So Gwaggo uwa ce, kuma kowa ya san in aka ce professor dai an ƙure a daka. To duk shawarwarin da za su bayar da hanyar da za su yi, an tabbata abu ne wanda zai ba fidda ɗa mai ido insha Allah.
Masha Allah. Kafin na rufe shiri na, kowa in ya samu dama, duk da Najeriya ke wakilta gaba ɗaya, amma Bahaushe ya ce so so ne amma san kai ya fi.
Ya fi.
Kowa in ya samu dama yana tuna gida, yana tuna inda ya fito. Kin yi magana Kano ta Kudu. Zuwa yanzu menene tanadin da kika wa Kano ta Kudu? Akwai wasu abubuwa na ci gaba da kika kai yankin zuwa yanzu ko kuma sai nan gaba?
To gaskiya, kamar yadda ka faɗa, ni minista ce, kuma minista duk da dai an ɗauko ni daga Kano ta Kudu, ba zan zama ta Kano ta Kudu kawai ba, ba zan zama ta na Bunkure Kibiya constituency na ba, ba kuma zan zama ta Bunkure kawai ba. Kuma abubuwan da muke yi, har ga Allah muna buɗaɗawa ne, tunda Kano aka ce, ni ta Kano ce. Yanzu latest abin da muka yi, akwai colleague ɗinka da jiya Allah ya sa ya rabota da kayan aiki shigen irin naku, a Malam Aminu Koguna, wanda kaga daga Kano ta Arewa ya fito. To shi kullum a rayuwa yana son ya ga ran da Allah zai sa ya mallaki a wannan kamara da kuke aiki da su.
Cameras. Masha Allah.
To alhamdulillah, Allah ya ba mu iko muka ɗauko, kaga kamar mun sa shi ya tsaya da diga-digansa ya yi aiki.
Kwarai da gaske. Saboda yanzu kyamara ai sai kun sa hannu.
Masha Allah. To alhamdulillah, jiya mun samu mun yi masa wannan. Kuma akwai empowerment da muke yi da yawa, wanda kwanaki da muka yi rabon kuɗaɗe ba mu tsaya a Kano ta Kudu kawai ba. Kayan aiki da na raba recently, na yi ƙarfi a Rano Bunkure Kibiya, amma kuma mun buɗaɗa da duk al'umma wanda yake da rabo, Kano ta Arewa, Kano ta Central, a mun babbada. Sannan mun yi ɗan gine-gine wanda wasu sun shafi addini, wasu kuma ƙoƙarin makaranta. Akwai ajujuwa da muka giggina haka a makarantu, akwai masallatai da aka gyaggyara wanda wasu ba ma a nan cikin Kano ba, mun yi har a irin su Shanono, sannan da su Tudun Wada Ɗan Kade, wanda su Kano ta Kudu ne. Su kuma gida su ma mun gina musu makarantu, mun gyara musu ajujuwa, sannan da wasu alƙawarurrukan kuma da muka yi. Sannan mun yi babban katafaren masallacin Juma'a a garina na Bunkure, wanda yanzu aiki yana nan yana tafiya.
Masha Allah.
Insha Allahu Rabbi, nan ba da daɗewa ba muna sa ran Khadimul Islam zai je ya buɗe mana shi insha Allahu Rabbi.
Ƙaddamar. To Allah ya tabbatar da alkhairi.
Ya Allahumma.
Al'ummar Najeriya na fama da matsakaicin hali, musamman yadda aka samu matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki. A hakikanin gaskiya ana cikin wahala sosai. Kuma gwamnatin APC kullum tana ta ayi haƙuri, ayi haƙuri, za a warware. Kamar me abin da zaki jawo hankalin 'yan Najeriya matsayinki na wadda ake kulle ƙofa da ke, kin san wasu abubuwa wanda maybe za su iya zuwa nan gaba na alheri?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, tabbas ana cikin wani yanayi na rayuwa ta yi kunci saboda taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, wanda kuma na san mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana iya ƙoƙarinsa a cikin wannan yanayi. Shine har aka raba shinkafa ta palliative wanda kowace jiha aka kai mata, haka zalika da kayan noma kamar irin su taki, yadda za a tallafa wa manoma don abinci ya haɓaka. In baka manta ba, ina jin Kano an yi kwamiti wanda ni ina cikin kwamitin da distinguished Senator Barau Jibrin Maliya ya jagoranta na Kano State, wanda aka yi haɗakar kowane ɗan Kano.
Babu bambancin jam'iyya, wata aƙida ko addini, aka tabbatar cewa abin nan har ƙasa ya je. To wannan cikin wasu tsarurruka ne da mai girma shugaban ƙasa yake fitarwa, kuma kullum tunaninsa yaya za a yi a rage wannan raɗaɗi da ake ciki. Baya da haka aka fitar da shinkafa wadda a kasuwa yanzu ana sayar da babban buhu a naira 90,000 zuwa 90 da wani abu, amma ya ce a tagging ɗinta a naira 40,000 40,000, a tabbatar cewa duk mai so zai iya samun wannan shinkafa don a sauƙaƙa yanayi na rayuwa. Aka yi maganar buɗe boda, aka yi maganar rage wasu tax tax da zai taimaka kayan abinci ya sauka. Kuma wani abin alfahari shine yadda aka ba wa manyan 'yan kasuwanmu dama su ma su zo su taka tasu rawar ganin, kamar yadda Alhaji Aliko Dangote ya buɗe wannan katafaren refinery na mai, tunda duk rayuwar mu ta ta'allaka a harkar mai, kuma aka tabbatar da cewa a dinga bashi mai a kuɗinmu na ƙasa, wanda idan aka ba da shi a naira to za a samu sauƙi sosai, wanda muna sa rai in Allah da komai ya daidaita ya kamata a ce mun samu sauƙin a shi wannan pump price, wanda zai taimaka wa abinci ya sauka sosai da sosai. Kuma mun gode wa Allah, bana mun samu damuna mai albarka, an yi ruwa sosai, abinci ya yi kyau. Kuma kasu wani lokaci dama in aka zo damuna aka ƙara samun tsanani, amma idan kaka ta zo abinci ya sauka daga gona, in Allah da sai kuma kaga abin an sami sauƙi sosai.
Masha Allah. To Honorable Minister, da ƙarshe, a matsayinki na wadda kika taɓa yin Commissioner of Higher Education, hakika kin san mahimmancin ilimi ƙwarai da gaske. A yanzu zamani ya zo da an samu taɓarɓarewar ilimi saboda yanayin abubuwa na social media da abubuwa makamantan haka. Wani irin jan hankali zaki a legacy da zaki barwa kamar waɗanda za su zo nan gaba a matsayin word of wisdom da za su kiyaye rudanin social media da kuma rudanin zamani, na su jajirce, su ilimi, su dage, su nemi sana'a, domin ta yiwu wata rana a ƙara samun wata mace ta ƙara zama a wannan kujeran kamar yadda kika zauna?
Gaskiya ne, wannan yana da mahimmanci sosai, saboda mu alhamdulillah karatun ne ya kawo mu nan. Kamar yadda na gaya maka, ni karatu na makarantar gwamnati na je tun daga primary har zuwa university. Na yi makaranta ta kuma dukkaninsu a nan ƙauyukanmu ne da suke Kano ta Kudu, wanda inda ba don karatu ba ban isa in zo nan ba, ba kuma wanda zai gani. Na san kuma akwai mata da suke alfahari da kuma suke ɗauka ta as a mentor, su ma a ce wata rana sun zama kamar haka. A makarantar da na yi ta secondary, kusan mu ne first set na Science Secondary School Garko. So wannan yana daga cikin abubuwan da muke yi kamar career guidance, mu gaya wa mata amfanin ilimi, wanda kuma mun buɗe mun bar secondary mun fito. Lokacin da nake higher education mun yi abubuwa sosai da za mu janyo mata a jika, sannan mu nuna musu mahimmancin ilimi. Kuma haka zalika har yanzu muna yin wannan. Ni dama dai advocate ce gaskiya ta girls child education, saboda shi addini ma ya faɗa idan ka bawa ita ya mace ilimi kamar ka ba ma duniya ne ga baki ɗaya, tarbiyyar 'ya'yanta da kuma duk al'umma da suke community baki ɗaya. So za mu ci gaba da ba da advocacy akan amfanin ilimin 'ya mace, wanda idan aka samu haka insha Allah mu ma za mu shigo a dama da mu, za kuma mu ci gaba da ba da gudunmuwar da ta kamata in Allah ya yarda.
To kin ɗauko maganar a makarantar sakandare, kuma alhamdulillah daman na yi reserving ɗin wani question ɗina. Duk wanda ya yi boarding akwai wasu memories da wasu abubuwa da mutum yake tunawa. Na san akwai musamman wanda ya yi boarding, a kwana tare, a ci abinci, a je dining, a je abubuwa makamantan haka. Ya kike ji a matsayin ki na honorable minister duk sanda kika tsinci kanki a cikin 'yan uwanki, wato kamar ƙawayenki da kuka yi rayuwa tare? Ya, kina riƙe matsayin minista ne da protocol da waye, ko kuma a'a kina shiga cikin su ne ku zauna a yi wasa da dariya kamar a baya?
Gaskiya ne. A gaskiya ni ba na riƙe kaina a matsayin minista. Duk sanda nake cikin 'yan uwana, wanda ya san Mariya ya santa da wannan halayya din. Ita minista sai mu ɗauko ta sai mu ajiye ta a garin Abuja. In muka je gida gida muka je, ko cikin 'yan uwa ko cikin abokanan arziki. Kwanan nan mun yi wani ɗan taro wanda duka ƙawaye na wanda muke aji ɗaya kusan sun zo su taya na farin cikin auren ƙanina, kuma mun yi duk abubuwan da muka saba na yau da gobe. Baya da haka mukan yi tarurruka namu da muka saba yi duk shekara, wanda Allah ya bani iko ina zuwa, kuma idan na shiga ba za ka ce wai wannan minista ce ko kwamishiniya ba, saboda Allah ne ya zaɓo ni a cikin su, kuma it would have been wata daga cikin su ba ni ba. So in kana cikin 'yan uwanka, ka zama kai ɗinka da suka san ka tun ana makaranta. An faɗi tare, an tashi tare, komai tare ake. So har yanzu kuma a yau ɗin nan kusa in ce kan fito na yi chat da kamar mutum biyar daga cikin 'yan ajina wanda muka fito daga makaranta.
Masha Allah.
Wasu kuma suna son su yi magana da kai ma da ba za su iya ba, sukan bi ta wannan hanya, tunda an san ƙawayenka ne, kuna tare da su, sukan iya samun access da za a yi magana da juna, kuma muna Eh, kara kai nan mu dai tare har yanzu.
Responding. Masha Allah.
Insha Allah.
To a dai cikin makarantar, na san secondary school suna fama da matsalar rashin hostels, rashin classes da wasu abubuwa makamantan haka. A duk lokacin da aka ce ɗalibi ya zama wani, na san malaman makaranta suna ɗan looking for support ne yadda za a zo a ɗan gyara musu hostel ko a gina ko a kai gudunmuwar katifu ko wasu abubuwa makamantan haka. Yau Allah ya baki dama kin zama minista kuma kin fito daga wannan makaranta ta Garko. Akwai wani tanadi da kika yi wannan makarantar kafin ki bar wannan matsayi, ko kuma da ke ma dai zaki bari ne kawai kamar yadda wasu ke?
A'a, in Allah ya baka dama kuma in Allah ya nufe ka da ko da ba makarantar da na yi ba, ko da wata makaranta ce Allah ya kawo abin da za a iya taimaka musu, tunda akwai makarantun yanzu da muka yi wanda ba nan muka yi ba. Lokacin da kwanaki can kafin a dan sami issue na insecurity, na san mun gyara wasu ajujuwa na makarantarmu, mun gyara hall ɗin da mata suke zama cin abinci, dining hall, mun canja musu wurin girki a nan makarantar Garko kenan. Kuma insha Allah muka samu dama da dai wani abin na gwamnati baka shishigi da yawa, wannan harka ce ta education, akwai gwamnatin jiha, akwai gwamnatin tarayya, amma duk inda Allah ya bamu iko da zamu iya bada support ɗinmu. Yanzu akwai wata makaranta a ƙaramar hukuma ta Bunkure wanda da naje suka nuna min kuma da taimakon da suke so, kuma na yi alkawarin zan sa a je a duba. Sannan daidai gwargwado abin da muka ga zamu iya bada support ɗinmu, insha Allahu rabbi zamu bayar. Ai shi ilimi amfanin sa muke ci. So ko a makarantar mata, ko a makarantar maza, ko a local government ɗinmu, ko a wasu a ƙananan hukumomin, duk inda Allah ya sa za mu iya. In fact, ba a Kano ba ma, wasu garuruwan ma sun roƙi alfarma na kayan karatu ko kujeru, kuma mun yi musu daidai gwargwadon abin da za mu iya. So muna da wannan burin, insha Allahu rabbi, mu yi ba wai a Garko kawai ba, duk inda Allah ya ba mu iko, ko kuma mu samu wata damar a wurin abokanan aiki wanda za ka iya kawowa kai ma al'umma ka su amfana da ita.
Masha Allah. Za mu rufe, akwai mutanenmu na karkara wanda wasu ma sun fito daga inda kika fito. Sun ji dai an ce an baki FCT minister. Amma ba sa gane menene aikin FCT minister, musamman tun da kin ga akwai state, akwai kuma babban minista. Ban sani ba ko za ki iya musu cikakken bayani akan menene aikin FCT minister.
To gaskiya muna fama da wannan kalubalen, saboda wasu su a tunaninsu ma tun da ni dai an mun minista, ko ma mai aikin da za su gani su gan shi a Kano. To kuma ita FCT kusan a ce kamar jiha ce. Kamar lokacin da muka yi aiki a ce nan jihar Kano nauyi yana kanmu, to haka zalika yanzu nauyin gabaki ɗayansa yana nan Abuja. Duk wani abu da yake a wuyanmu da ni da babban minista, aikin shine mu kula da ita cikin Abuja, sannan kuma da wayannan area councils namu guda shida, sannan da duk abin da yake kewaye da wannan FCT, da ba a ce mata kamar dai state ɗin take amma ba state ba ce. So mafi akasarin ayyukan da muke yi, kusan duk abin da aka kawo shi FCT, to fa an kai shi kowace jiha. Abin da ake tunani yanzu, zancen nan da nake maka na noma, kamar tallafi da muka raba kwanan nan na fadama, aka ba mata da matasa jari, aka ba su kayan noma, wasu aka ba su injin markaɗe da makamantansu, wanda duk wasu jama'an mu 'yan Kano da suke mazauna nan su ma sun amfana da yawa a cikin wannan tagomashi na tallafin gwamnatin tarayya da ita FCT. So haka yake, kowace state an kai mata nata. So ba zai yiwu a ce ai Mariya tunda tana FCT, nata na FCT ne za ta kwashe. So wasu sai su dinga ganin ai ba su ji ka a gida ba, ai ba a zo an ce. Abin da za ka yi a gida shine alfarmar da ka samu ta wannan office, abin da za ka cire a aljihunka, ita ce alfarmar office din.
daidai abin da za ka cire a
Sai ka ga menene za ka iya kaiwa gida. Amma yanzu in gyaran tituna ne, a Abuja za mu yi. Ba ni da hurumin da zan ce na tafi daga kuɗin Abuja zan yi wani abu da ya shafi titi, sai dai in alfarma aiki, watakila abokanan aikinmu ko 'yan majalisar mu an zauna.
Mun yi yarjejeniya, mun samu wata dama da za mu ɗauka mu kai gida, to sai a amfana da wannan damar. Amma ba hurumin mu ba ne a ce mu za mu gyara titi ko makaranta, kamar yadda ne maka bayani, sai dai in an samu alfarma ofis shine za a iya ɗauka a kai. Amma duk wani nauyi da yake kanmu a FCT, to kamar fa a ce ne yau gani ni ce a Kaduna, ko kuma yau gani ni ce a Katsina ko a Ondo, to aikin a nan gurin yake. To abin da mutane ba sa cika fahimta kenan. Kuma wasu sai su dinga ka samun musu aiki, ka samun musu aiki. To idan kana FCT, ƙarfinka ya fi a nan. Kuma ita rayuwa ta Abuja tana da ɗan tsauri wanda ba kowa ba ne. Yanzu mutumin da yake da diploma ko yake da NCE, to yana albashin ba zai wuce 40,000 ba, in ba yanzu da muke sa rai a cikin yanayin da ake so a ƙara rage raɗaɗin zafin rayuwa, aka ɗaga minimum wage ɗin nan zuwa 70,000. To ka taho Abuja da naira dubu arba'in.
Wurin kwana ma kaɗai aiki ne.
A gurin kwana ma ya zaka kaya?
Transportation.
Sannan ko kuma a ce abin da zai kawo ka office, abin da zaka ɗauka gaba ɗaya ba zai rufa maka sati ba, banda yanayi na abinci. To shine mukan yi wa mutane magana cewa su dinga fahimta kuma su yi haƙuri. In dama ta samu da za mu iya daga wani guri ka samu, ko daga education ka samu, ko special duties wanda zai je gida, to sai ka tunkuɗa shi sai ka kai, saboda a sauƙaƙa ma al'umma. Wani ba wai ka samu mai aiki kuma ka haɗa shi da wahala, ya zo aikin ma ba zai iya zuwa ba.
Ta cewa yana aiki a Abuja.
A ce Abuja yake, Abuja yake. Ita kuma rayuwar Abuja tana da ɗan tsauri.
Gaskiya ne.
Amma Allah da dai duk inda muka samu dama, burinmu shine mu ma mu tura al'umma mu su amfana, ba Kano kaɗai ba, duk baki ɗaya Najeriya, tunda in kana minista kai na kowa da kowa ne, ba wai jihar da ka fito kawai ba.
Najeriya. To alhamdulillah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da Honorable Minister of State. Ban sani ba ko kafin mu rufe ko akwai wani abu da kike so ki tura wa 'yan Najeriya saƙo?
Eh, to alhamdulillah, saƙon da nake so zan tura shine dai na ƙara bawa al'umma haƙuri akan yanayi da muke ciki na rayuwa, wanda kuma insha Allahu rabbi ni na tabbata mai girma shugaban ƙasa yana iya ƙoƙarinsa a ga yadda za a sauƙaƙa wannan raɗaɗin rayuwa in Allah yadda. Kuma dole mu ƙara da addu'a, Ubangiji Allah ya sauƙa mana da sauƙi sosai. Mu kuma da mai girma shugaban ƙasa yake aiki da mu, in Allah yadda za mu ci gaba da ba da shawarwari na gari da su kamata, kuma duk inda ya kamata mu ma mu ba da tamu gudunmawar a sauƙaƙa wa al'umma, insha Allahu rabbi za mu yi.
To Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
Masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen tattaunawar mu. Muna godiya sosai yadda ake supporting ɗinmu, ake liking ɗin abubuwan da muke sakawa. Muna godiya sosai, Honorable Minister, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
To Allahumma amin.
Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa.